Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wanda ya sha ruwa a tsaye. Ya ce kar mutum ya yarda ya sha ruwa a tsaye. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta akan wani ma da ya gan shi ya sha ruwa a tsaye, ya ce kai ka sha ruwa a tsaye? Ya ce da shi a tuhibbu an yashraba ma'aka shaitan, a turidu an yashraba ma'aka alhir, kana so ku sha ruwa tare da muzuru, tare kun sa baki a wuri guda? Ya ce ka ba zan so ba, za ka ji kyama. Sai ce shariba ma'aka man huwa sharru minhu, to wanda ya fi muzuru sharri ya sha ruwa tare da kai, shariba ma'aka shaitan, tare da shaitan ka sha ruwa. Kaga ya nuna haɗin da yake nan mai tsanani ne. A wani wuri ma cikin riwayar Sahihu Muslim cewa yayi man shariba qa'iman falyastaqi, duk wanda ya sha ruwa a tsaye ya amaye ruwan, ya amayar da ruwan. In dai ka sha ruwa a tsaye, ka sai da zaka yi ka amayar da shi, sai ka tsuguna ka sake shan wani. Kun ga waɗannan duk sun hana ko? To kuma sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shan ruwa a tsaye wata rana. An gan shi ya sha ruwan Zamzam a tsaye. An ga Ali ibn Abi Talib a tsakiyar Kufa ya ɗebi ruwa ya sha a tsaye, sai ce abin da kuka ga yin nan haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Sannan ga hadisin Abdullah ibn Mas'ud, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yamshuna wa hum ya'kulun wa yamshuna wa hum yashrabun. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya suna cin wani abu, suna tafiya suna shan wani abu. Kuna fahimta? To wannan sai yasa sai aka gane hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin nan hani ne na me? Na karhanci, ba hani ne na me? Na haramun ba. To irin wannan shine yadda ake gane abu kaza idan an ce, to sai ka tsaya ka gama bincikenka, idan babu abin da ya kautar da shi kawai ka ɗauka akan wajibi ne. To amma ana iya samun saɓani akan shin abu kaza ya kautar ko bai kautar ba, kamar yadda a nan aka yi saɓani dangane da shakar hanci. Amma dai abin da ya fi rinjaye shine wannan, wato cewa waɗansu ba su ruwaito ba baya nufin cewa saboda shi sunna ne yasa ba su ruwaito ba. Ana fahimta? Domin idan ka ce haka ne, a cikin riwayar Ali ibn Abi Talib ba amma faɗi wanke kafa ba, sai aka faɗi shafar kai sau ɗaya, sai aka yi shiru. Ana fahimta? To wannan ya nuna cewa wanke kafar ma shi ma sunna ne. Kaga ba wanda ya faɗi wannan. An fahimta ko? Wallahu alam.